Warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yawa shugaban tsari kake, amma a da na ci ka fito Instagram yanzu kana wani bayani cewa za ka yi naɗi gobe, za ka raba mukamai da wayanda suke son ku da wayanda ba sa son ku. To kai a waha za ka yi naɗin mukamai? Kar fa ka manta former ne kai, ba ka da damar da za ka fito yanzu ka ce mana za ka yi mana naɗi ka rarraba. Sai ka bari sai an sake sabon zaɓe. Idan Allah ya yi ka koma, shine za ka iya fitowa ka ce gobe za ka rarraba mukamai, za ka ba mutane mukamai da wayanda suke son ku. Kar ka manta, kar ka ji mutane suna ce maka shugaban tsari, former ne kai. Kawai da yake shugaban tsari ne ya dan shiga bakin su, ba kuma da musu sabo ba. Ana dan sabo za su fara kiran ka da shugaban tsari, amma a da. So yanzu shugaban tsari kake ana kai haƙuri, ba ka da damar da za ka yi mana dan shi kan shi yayin namu na tabbata yana goyon bayan abin da nace. Wassalamu alaikum rahmatullahi ta'ala.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Shugaban tsari na ƙasa El Mu'az Muhammad Birniwa yake gabatar da bayani akan halin da tsari yake ciki. Zuwa gobe za a ji mukamai na mutanen da za su riƙe mana tsari a jihohi da waɗanda za su riƙe mana tsari daga wasu daga cikin makotan ƙasashe da muke da mambobin tsari, da halin da jam'iyya take ciki ƙarƙashin shugaban jam'iyya na tsari na ƙasa, wato Honorable Alhaji Ibrahim Yala, wato yayanmu. Sannan da yanda za mu tafiyar da tafiyar tsari, saboda unity gamman za mu yi. Za mu duba mu ga mutanen da suka nemi ma su tunkuɗe mu akan kujera. Mu ba ma faɗa da kowa, za mu jawo su mu raba musu mukamai, kamar irin su Adam A Zango da irin su Hannatu Bashir da suka dan aka je aka fito da su saboda su ja da mu a tafiyar tsari. Mu tafiyar mu ta kowa da kowa ne. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.